Alaikum masu sauraro. Yau za mu tashi ne a inda Fahad yake tambayar Fatima, meye waɗannan burukan naki Fatima? Wallahi zan cika miki su. Mece tambayar ki? Fatima, zan amsa miki. Bakin shi har rawa yake, idanun shi a kanta. Ta yi murmushi, da fari dai kaga ina son in ci gaba da karatu. Zaka nema min admission ka bar ni in ci gaba? Ta tsagaita tana kallon fuskar shi. Murmushi ya yi mata sannan ya kai hannun shi ya shafi gefen fuskar ta ya ce, amma ina ga ai kin san dokar ko Fatima? Kin sani sarai ba a irin wannan fice a gidan sarautar nan. Fatima ta ɓata fuska tana shirin miƙewa tsaye, yayi saurin riƙo ta ya zaunar da ita. Ina son ki Fatima, zan iya yin komai saboda faranta ranki. Amma me kike so ki karanta? Sai a lokacin ta saki fuskarta, ina da muradin na zama likita ne, abin da zan karanta kenan. Dan Allah ya ka taimaka min kaji. Janyo ta yi sai da ta manne da ƙirjinsa ya ce, I will do anything for your happiness, Timana. Za ki yi karatu amma fa ki sani ba dai a Gombe ba. Dole sai in kin lamunta mu bar ƙasar nan da sunan zan yi wani course. Kin ga sai ki yi karatun ki cikin kwanciyar hankali ko? Bata san lokacin da ta yi mishi kyakkyawar runguma ba. That is my yaya, ta faɗa a lokacin da ta kwantar da kanta bisa ƙirjinsa. Shi kuma sai ya ji kansa kamar bai taɓa rungumar wata mace ba sai ita kaɗai, saboda daɗi da sanyin da ya ji a rayuwarsa. Ya ɗago fuskar ta yana faɗin, na ji buƙatar ki ta farko Fatima, menene na bin? Ita kanta sai da abin da yake ranta ya saka ta dariya kafin ta kuma ɗaure fuska ta ce, gobe za mu je Kokomba. Ko za ka iya tuna marin da ka yi min a hanyar mu ta dawowa daga rafi? Yarima ya shiru yana tunanin, can ya ɗago ya ce, eh na tuna. Lokacin da kika ce kina so na ko? Ya tambaye ta yana sosa ƙeya cike da jin nauyin abin. Ta yi murmushi, to shi zan rama kuma a daidai inda ka yi min a can zan rama. Ya zuba mata ido cike da mamaki. Mamakin ta a zaton shi wasa take, amma a fuskar ta sam bai ga alamar wasan ba. Hannu ya saka ya tallafo kumatunta suka fuskanci juna. Fatima, da gaske kike zaki iya marin yayanki? Cike da yarinta ta ce, iya ai kai ne ka fara, Allah ya yi sai na rama. Ta ƙarashe magana cike da shagwaɓa, to na ji na yarda zaki rama, me abu na uku? Dama zan tambaye ka ne akan Anty Lazira, an ce min ta tafi. Shin meye gaskiyar maganar? Shiru suka yi duka na 'yan mintuna kafin ya fara magana. Ya kwashe duk abin da ya faru ya sanar mata, daga ƙarshe yake shaida mata ya riga ya sake ta saki ɗaya, kuma shi da wata macen ma haihata haihata har abada. Yana kallon fuskar ta ya ce, in dai har kika yarda da ni kika so ni Fatima, to zan zama naki ke kaɗai har ƙarshen rayuwa. Wallahi yanzu ina son ki Fatima fiye da wanda kike yi min, dan Allah ki yarda da ni ki daure ki karɓe ni a matsayin mijin aurenki. Ya faɗa lokacin da ya zame daga kujerar ya tsuguna a gabanta. Tausayin Yarima da mamakin rayuwa suka kama Fatima. Wai yau ita ce ya haifa da yake bibiyar ta yana barin soyayyar ta? Allah sarki rayuwa. Ba shakka maganar magabata gaskiya ce. Mahaƙurci mawadaci ne wata rana. Zuwa yanzu Fatima ta riga da ta goge da ilimi na soyayya da sanin makamar namiji. Hannayenta duka biyun ta miƙa mishi ya riƙe su cike da farin ciki, ta ja shi zuwa kan kujerar dab da ita ya zauna, idanuwan shi akan fuskarta. Murmushin nan nata ta kuma yi mishi, hannayenta na riƙe a cikin nashi. Idonsu na sarƙe suna yi wa junansu wani kallo, ta ce, Yaya Fahad, a yau kuma a wannan ranar nake yi maka albishir cewa duk wani shirme ya ƙare. Ni Fatima har yau ina son ka kuma zan ci gaba da son ka har izuwa ƙarshen numfashina. Ina son ka yayana. Ta ƙarashe zancen da lumshe ido, hawaye suka gangaro daga idon nata. Da sauri Yarima Fahad ya kai harshensa kan kumatunta ya lashe hawayen nan tas ba tare da ya bari ko ɗaya ya sauka a ƙasa ba. Na gode miki Fatima, na kuma gode wa Allah da ya nuna min wannan rana. Allah ya albarkaci rayuwarmu kuma ya ba mu zuri'a ta gari. Fatima kam har zuwa lokacin idon ta rufe suke gam, tana jin kanta kamar yau ta fara rayuwa a duniya. Hakan ya ba wa Yarima damar manna bakin shi a nata yana tsotson leɓenta a hankali, ji yake kamar yana shan wata madara wadda bai taɓa jin mai ɗanɗanonta ba. Lokaci mai tsayi suka ɗauka a hakan kafin ya ɗauke ta cancas ya shige ɗakin shi da ita. Suka zube kan lafiyayyen gadon shi. Yarima ya shiga wasanni da sassan jikin Fatima wadda ta kwanta lif a jikin nashi. Ko motsin kirki ba ta yi. Sam ba ta hana shi abin da yake yi ba, sai ma ta tsinci kanta da jin daɗin yanayin da suke ciki. A kunnenta ya dinga raɗa mata wasu Daddaɗan kalamai na soyayya waɗanda ko a mafarki ba ta taɓa kawowa za ta ji su daga bakin Yaya Fahad ba. Hakan ya zaburar da ita, bata san lokacin da ta shiga mayar mishi da martanin kalaman nashi ba. A ranar dai haka suka kwana cikin farin ciki da farantawa juna, duk da cewa babu wani abu da ya shiga tsakaninsu, amma fa sun shayar da junansu madarar so da ƙauna. Washe gari da safe haka suka tashi cikin farin ciki, sai tarairayar junansu suke, abin da ya gwanin burgewa. Haka suka yi shirin zuwa Kokomba. Ƙarfe 10 na safiyar mai martaba ya aiko ya ce su fito, masha Allah. Haka kowa yake cewa lokacin da suka ratsa tsakar gidan sarautar. Yarima da gimbiyarsu sun sha kyau kamar yau suka fara yin ado da kayan sarauta. Suka shiga sashin iyayen nasu inda suka tarar da mai martaba da Umma cikin shiri da ado na ƙasaita. Suka zube suka gaida iyayen, suka amsa cikin farin ciki, suka saka wa yaran albarka. Sannan suka miƙe suka shige gaba, yaran na take musu baya, suka nufi farfajiyar gidan inda motocin suke. A faki an riga an gama shirya komai. Masha Allah, abinda kowane bafade ke faɗa kenan, tun bayan auren Yarima ba su taɓa fita irin wannan ba. Ƙananan motoci guda biyar ne aka shirya domin tafiyar. Ɗaya ta Yarima da matar shi, ɗaya kuma ta mai martaba da Umma. Ukun kuma na security da fadawa ne, sannan aka tanadi Hilux guda biyu waɗanda aka cika su da kayan tsaraba tun daga kan kayan abinci har izuwa kayan sakawa, turamen zannuwa da shaddodi da yaduka. Bayan duka sun shiga motocin aka tayar suka fara tafiya. Fatima ta kalli mijinta wanda tun da suka shiga motar bai ɗauke idon shi daga kallonta ba. To kallon fa? Ta faɗa tana kallon shi. Yarima Fahad ya saki lallausan murmushin nan nashi tsadadde. Ya janyo Fatima zuwa jikin shi ya mata kyakkyawan mazauni a ƙirjin shi. Ina ƙaunar ki Fatima. Dan Allah ki daure ki yi min matsuguni a zuciyarki. Ki so ni Fatima, dan Allah ki ƙaunace ni. Mamaki ya cika Fatima jin saukar hawayen Yarima bisa kumatunta. Da sauri ta tashi ta zauna da kyau tana kallon shi, tabbas kuka yake, inna lillahi. Hannayenta ta saka ta tallafe kumatunsa, haba yayana, me yasa za ka yi min asarar hawayenka akan abin da kake da tabbacin ka samu? Yayana, na so ka tun ban san meye so ba, na ƙaunace ka tun ban san kaina ba. To me yasa zan ƙi ka yanzu da na mallaki hankalina? Na tabbatar zuciyata ba za ta taɓa aikata wannan kuskuren ba. Ta rungume mijinta tana share mishi hawaye, daɗi da farin ciki suka lulluɓe Yarima. Cikin farin ciki ya ce, na gode Fatima. Na yi miki alƙawarin zama bawa gare ki a wannan rayuwar. Na zama raƙumi kuma na hannun damanki. Na miƙa miki akalar Fatima. Ni naki ne, ki taimake ni ki ci gaba da kasancewa kusa da ni kamar haka. Dan Allah kar ki kuma yin nisa da ni, kin ji? Ba zan kuma barin ka ba yaya Fahad, ina son ka. Suka kuma rungume juna, kowannensu na jin daɗin sabuwar rayuwar da sabon yanayi na kusanci da suka tsinci kansu a ciki. Daidai nan suka ji motar ta tsaya. Ya ɗaga ta daga jikin shi sannan ya karɓi jakarta ya ciro bandir-bandir na kuɗi guda biyar ya zuba mata a jakarta. Ga wannan ki raba wa mutanen Kokomba, ki tabbatar musu yanzu ke gimbiya ce matar Yariman Gombe. Sauran kayan tsaraba suna mota, anjima za a fito da su. Hawaye ne suka ciko idon Fatima. Na gode yayana, Ubangiji Allah ya bani ikon bin ka in maka biyayya kamar yadda addini ya tanada. Ya share mata hawaye, ki yi farin ciki Fatima, ni naki ne har abada. Shine ya fara buɗe motar ya fito, lokaci ne wani security ya zo da sauri zai buɗe gefen da Fatima take, yayi mai gaggawar ɗaga masa hannu. Mutumin ya koma baya, Prince ya taka da kanshi ya buɗe gimbiyar shi ta fito. Sai a lokacin ta fara ƙarewa ƙauyen nasu da ƙofar gidansu kallo, mai martaba ma tsaye yayi kamar wani baƙo yana kallon gidan ɗan uwan nasa. Sauye-sauye kam ƙauye ya samu, sannan gidan su Fatima an canza mishi gini daga yanda yake zuwa katafaren gida mai zagaye da fulawoyi har da gate ɗin mota. Ga manyan shaguna guda biyu a gefe inda suka hangi Yaya Bashir yana fitowa daga cikinsu, ya nufo su da sauri. Shi ya tsuguna yana gaida mai martaba. Daga cikin gidan kuma Baffa ne ya fito yana lale marhabin da zuwansu. Farin ciki mara misaltuwa ya lulluɓe Fatima, da hanzarinta ta isa inda suke ta tsuguna har ƙasa ta gaida Baffa da Yaya Bashir. Suka kalle ta cike da kulawa suka amsa. Baffa ya kalli mai martaba cikin harshen Fulatanci ya ce, yaya ‘yarka fa ta girma, da alama ta nutsu. Yau Fatima a Kokomba duk daɗe wannan ba ihu ba tsalle. Dukkansu suka yi dariya har ita ɗin. Hakan ya yi daidai da isowar Yarima inda suke. Ya tsuguna gaban Baffa ya gaishe shi, ya amsa cike da kulawa yana tambayar shi yaya hanya, ya ce alhamdulillah.
Mai martaba ya kalli Baffa, ɗan uwa, wannan sauyin gidan haka ba sanarwa? Baffa ya yi dariyarsu ta manya ya ce, hana ni aka yi yaya. Aikin Yarima ne duk shi ya yi komai, kuma ya ce kar in sanar maka, wai duk ran da ka zo za ka gani. Sosai mai martaba ya ji daɗin lamarin, domin hakan ya ƙara tabbatar mishi yaron ya dawo hayyacinsa kuma ya ɗauki matar shi da daraja. Umma da Babba suka gaisa, sannan suka ɗunguma zuwa cikin gida inda suka tarar da kyakkyawar tarba daga Goggo. Tsabagen murna da farin ciki ta rasa inda za ta saka Fatima. Ta ji daɗin yadda ta ganta yarinya ta yi jajir da ita, ga yadda jikinta ya yi kyau. Ko munafiki ya kalle ta ya san tana cikin kwanciyar hankali. Aka gabatar musu da kayan abinci kala-kala, daɗi da farin ciki sun cike zuciyar Fatima. Soyayyar mijinta ta daɗa ninkuwa a zuciyarta. Gidansu ya yi matuƙar kyau cike da waje, kamar tana cikin masarautar haka take jinta. An daɗa yawan ɗakunan gidan, an zuba masu taya Gwaggo aiki 'yan mata guda biyu, an kafa famfuna da ababen more rayuwa a kowane lungu da saƙo na gidan. A babban falon gidan aka sauke su, inda suka ci mai daɗi suka sha mai daɗi. A nan ma Fatima ta gano cimakar gidansu ma ta canza. An samu ci gaba sosai. Bayan sun kammala cin abincin da gaishe-gaishe ne Umman Yarima ta fara roƙon gafarar iyayen Fatima, tana daɗa ba su haƙuri akan abin da ya faru a baya. Suka ce ai komai ya riga ya wuce. Baya-baya ce, yanzu kam dai a fuskanci gaba. Ta ji daɗi sosai, sai jan Gwaggo a jiki take, ita kuma ba sabon ba, har yanzu ɗari-ɗari take da ita. Yarima sai kallon Fatima yake, ta koma can nesa da shi ta zauna ta ɗora kanta a cinyar Gwaggo. Sai ya ji ina ma a cinyar shi ta kwanta. Ya shiga ayyana yadda zai ji. Su Baffa da mai martaba suka miƙe suka koma ɗakin ajiye baƙi na ƙofar gida, wanda shi ma yanzu an ƙawata shi da lintsuma-lintsuman kujeru da kayan ƙawata falo irin na manyan mutane. Ɗakin ya rage saura Gwaggo da Umma, Yarima da Fatima. Dan Yaya Bashir kam tun ɗazu aka kira shi waje za a sayi abu a shago. Yanzu ya zama ɗan kasuwa, domin shi Yarima ya gina wa shagunan kuma ya cika mishi su da kayan business na buƙatun al'umma. Yarima ya miƙe yana sosa ƙeya ya ce, ina son zaga garin nan, gashi ban san ko ina ba. Ga yayana kuma shago ya riƙe shi. Iyayen suka yi dariya, Umma ta ce, to ai ga matarka nan, sai ka saka ta a gaba ku tafi. Fatima gamar jira take, ta yi zumbur ta miƙe tsaye, yauwa yayan mu je. Kaga daga can sai ka cika min alƙawari na ko? Haka ne fa, ya faɗa yana fita daga ɗakin, ta bi shi a baya. Iyayen suka girgiza kai suna murmushi cike da jin daɗin yadda yaran suke tafiyar da rayuwarsu. Daidai ƙofar gidan suka yi karo da Inna Wuro, ƙawar Fatima. Da gudu da ta zo kamar za ta tashi sama, tana ganin Fatima ta ƙanƙame ta, san bata damu da wanda ke gefenta ba. Ita ma ihun murna ta sake, suka rungume juna cike da murnar sake haɗuwa. Yarima kam gefe ya matsa yana kallon yaranta. Suka saki juna, Inna Wuro ta ce, kai Fati, kin ganki kuwa? Ya salam. Wayyo Allah Fatima, wallahi kin yi kyau kamar baki ba. Wayyo Fatina. Ta kuma rungume ta. Fatima ta ce, ke dai bari, yanzu ma ta gidanku na so biyowa in mun dawo. Fita za mu yi da yaya, ta faɗa tana kallon inda yake. Sai a lokacin ta lura da yaya wajensa ta rusuna ta gaishe shi, ya amsa da fara'a ya ce, ki shiga ciki, yanzu za mu dawo. To, ta ce ta shige ciki tana cewa, Fatima kar fa ku daɗe. Adda tana jira na a gida. Ke kam ki shiga ciki, yanzu za mu dawo, cewar Fatima tana washe baki. Yau dai kam farin cikin ta ya kasa ɓoyuwa, daɗi take ji sosai a ranta. Suka fice ita da Yarima a jere suka ratsa garin Kokomba, duk inda suka bi sai a bi su da kallo, samari da 'yan mata. Duk wanda ta sani idan ta gan shi sai ta tsaya sun gaisa, ta buɗe jaka ta ciro kuɗi masu yawa ta ba su. Da haka har suka isa daidai wurin da Yarima ya mare ta. Ta ja ta tsaya cak, yayin a nan ne fa, ta faɗa tana kallon shi. Sai a lokacin ta lura da canjin fuskar shi, ta yi kamar ran shi ya ɓaci, maimakon ta damu sai ta fashe da dariya. Ka ga yaya da wayo. Borin kunya da wayo za ka yi min, Allah ne fushinka ba zai hana na rama marina ba. Da ƙarfi ya fusko ta ta faɗa jikin shi, ya yi amfani da ɗaya hannun shi ya matse bakin da sai da ta ji zafi, ba ta san sanda ta saki ƙara ba. Ka ga mugu, wani ma za ka daɗa a kan wancan? Allah shi ma sai na rama. Cikin ɓacin rai ya fara magana. Ban damu ba ki yi ta mari na Fatima, amma sam ba zan lamunci ganin kina gaisawa da ƙatti kamar haka ba. Shin kin manta da matsayinki ne? Ke fa matar aure ce kuma gimbiya matar ɗan sarki. Ya kamata ki kula, kusan mutuwa ne lokacin da kike musu murmushin nan. Mamaki ya mamaye Fatima, lallai ma Yarima wato abin da ya ɓata mishi rai kenan.
Ta yi rawar da ido sai hawaye shar akan fuskarta. Da sauri ya sassauta mata riƙon da yi mata. Me abin kuka kuma, Fatima? No please, ya isa ka, ki haƙuri, amma ki dinga tausaya min, kin ji matata? Ta gyaɗa kai tare da cewa to. Ya raba jikin shi da nata suka fuskanci juna ya ce, ga ni gaban ki kuma na baki dama ki rama marin da na yi miki, Fatima. Ta yi murmushi lokacin da ta ɗora tafin hannunta bisa lallausan fatar fuskar shi. Ba zan taɓa iya marin ka ba yayana. Ka sani na kawo ka nan ne domin ka tuna ranar da na fara furta maka so da kuma tsayin lokacin. Yaya, ba ranar na fara son ka ba, na so ka tun bani da wayo. Da wannan nake tabbatar maka ba zan taɓa barin son ka ba. Ba ƙaramin daɗi kalaman Fatima suka yi mishi ba, ya kasa cewa komai sai dai janta da ya kuma yi ya manne ta da ƙirjin shi. Na gode Fatima, da wannan nake ƙara tabbatar miki ni Fahad naki ne. Ciki da waje kin kulle ko ina ƙanwata. Lokaci mai tsayi suka ɗauka a hakan kafin ta raba jikinta da nashi, ta riƙe hannun suka kama hanyar. Gabaki ɗaya garin ya ɗauka sarki ya zo gida da shi da iyalansa. Hakan ya sa mai gari da mutanen garin fitowa domin kawo gaisuwa ga mai martaba Sarkin Gombe. A rarraba tsaraba sosai ga 'yan uwa da maƙota har ma da mutanen gari, sannan aka cika ston na gidan fal da kayan abinci. Fatima ta ba wa Inna Wuro kaya niƙi-niƙi da nata da na Umma da kuma na sauran ƙawayensu, sannan ta ƙara musu da kuɗi. Suka yi ta godiya suka yi sallama. Bayan ta gama rabe-raben ne ta kira ta ƙirga ragowar kuɗin 340,000 duka ta ba gwaggonsu. Ta ce ta ajiye ita ma ta fara wata sana'a. Uwar ta yi ta godiya da ɗimbin alkhairi domin nata manyan turamin zannuwa ma daban aka keɓe mata su. Ƙarfe 5 suka yi sallama da kowa suka kama hanyar Gombe. Zukatansu cike da farin ciki. Tun a mota Fatima ta fara yi wa Yarima godiya akan irin gyaran da ya yi wa gidansu. Ya rufe mata baki yana faɗin, kar ki ɗauki abin da bambanci Fatima. Ki tuna matsayin Baffa gare ni ya fi ƙarfin wannan a gurina. A shekarar nan ma duk tare da su za mu je aikin hajji insha Allah. Ta kwantar da kanta bisa gefen kafaɗar shi a hankali ta ce, ka tare ko ina da ko ina yayana. Ina ƙaunar ka. Ya yi murmushi ya shafi fuskar ta, na gode Timana. Lokacin da suka iso fada magariba ta kawo kai, shi yasa Yarima da mai martaba suka nufi masallacin fada tare da mutanen da suka tarbe su. Fatima da Umma ko cikin gida suka wuce inda suka yi sai da safe kowacce ta nufi sashinta. Yau kam gaba ɗaya rayuwar Fatima fes take ji. Kamar ma bata taɓa jin farin ciki kamar na yau ba. Kamar yadda take jin soyayyar mijinta na tafasa a zuciyarta da sassan jikinta, kamar dai wannan shine farkon soyayyar. Da shigar ta ɗakin ta rage kayan jikinta, ta shige toilet ta yi wanka da haɗin turarurrukanta, sannan ta ɗauro alwala ta zo ta fara gabatar da sallah. Bayan ta ɗauki lokaci mai tsawo tana roƙa musu zaman lafiya da kwanciyar hankali ita da mijinta, tare da neman kariyar Allah akan duk wani mai nufin su da sharri. Ta miƙe ta zauna a gaban madubi, cikin ƙanƙanin lokaci ta rangaɗa kwalli, fuskar nan ta yi shar da ita. Kyawunta da ƙuruciyarta suka ƙara bayyana a lokacin da ta ɗauko ta doguwar riga ta roba ta saka. Rigar ‘yar ficik ce mara nauyi irin masu bin jikin mutum ɗin nan. Ta yi wa gashin kanta wani style a gaban, sannan ta zubo ragowar baya, sai ka rantse ba Indiya ce. Kasancewar yanzu Fatima take tasowa, gaba ɗaya albarkatun jikinta sun cike, kyakkyawar surarta mai fusgar imanin duk wani cikakken namiji ta bayyana. Ta feshe jikinta da haɗaɗɗun turaruka, ta kimtsa wurin, ta nufi kicin. A can ta samu Rukayya da Bilki wa'inda yanzu su ne masu kula da abincin gidan ta, duk da ita take girkawa amma suna taya ta. Yau kuma ganin bata gidan yasa suka ɗora mata. Sannun ku da ƙoƙari 'yan mata, ta faɗa cike da zolaya. Kai Anti Fati, wai 'yan mata. Sannun ki da dawowa, suka gaishe ta duka. Ta amsa cikin sakin fuska, yau na bar ku da aiki ko? Banda abinki anti, ai aikinmu ne. Kin samu mutanen gidan lafiya? Lafiya lau na same su, sai alkhairi. Bilki ta canza magana da cewa, kai Anti Fati, tabarakallah, wallahi kullum ƙara kyau kike yi. Ganki yau kuwa? Ta yi murmushi, za ku fara ko? Suka yi dariya, ai faɗar gaskiya baya zama laifi. Ta ƙyale su ta shiga duba abin da suka girka. Tuwon doya ne da miyar agushi, ta sha kifin Hausa busasshe. Sai farfesun kaji daban, sai kuma soyayyen naman shanu wanda ya ji haɗin yaji na gargajiya. Ta yaba ma aikinsu sannan ta saka plate, kowanne ta ɗibi kaɗan-kaɗan daidai da buƙatarsu, ta ce su ɗauki sauran su je su ci, kar su bar shi.
Suka yi ta godiya, ita kuma ta ɗauki babban tiren da ta jera kayan ta nufi ɗakin Yarima. Bata same shi a ɗakin ba, amma ta ji motsin ruwa a bayi, alamar yana wanka. Hakan ya bata damar ƙara gyara ɗakin, ta feshe shi da turare a cikin wardrobe ɗin shi. Ta ɗauko mishi kayan sakawa, wasu na shan iska mara nauyi, ta ajiye su gefen gado. Bayan ta feshe su da kalar turaren da yake amfani da shi. Da fitowar shi ya yi tozali da ita cikin irin shigar da ya fi so a jikinta. Sai da ya lumshe ido ya yi godiya ga wanda ya bashi Fatima. Sannan ya ƙaraso gare ta inda ta tare shi kamar ba ita ba. Sosai ta bashi mamaki, domin da kanta ta tsane mishi ruwan jikin shi, ta shafa mishi mai da turaren jiki, ta taje mishi gashin kanshi ya kwanta ya luf luf, sannan ta bashi kayan da zai saka, sannan ta ɗauki wanda ya cire ta kai su cikin wata drawer inda suke saka kayan wanki. Ya bi ta da kallo lokacin da yake saka kayan. Ganin kayan abinci a ɗakin shi yau ya tabbatar mishi cewa da gaske take, ta canza komai. Cike da zumuɗi ya gama saka kayan, inda ya same ta bisa lallausan grass carpet da ke tsakiyar ɗakin tana zuzzuba masa abinci. Ya zauna dab da ita ya raɗa mata wani abu a kunnenta, ban san me ya gaya mata ba. Na ga dai ta yi murmushi, sannan ta ajiye abin da take ta manna masa kiss a gefen kumatu. "I love you," ta faɗa kanta a sunkuye. Farin ciki ya ƙara lulluɓe Fahad. Haka Fatima ta zama? Ya tambaya a ransa. Alhamdulillah, ya kuma faɗa a fili. Abincin suke ci, amma dukkansu ba su mai da hankali ga abincin ba, domin dama ba yunwa suke ji ba. Wasanninsu suke da tsokanar juna, haka dai har suka kammala, zuwa lokacin an fara kiran sallar isha'i. Ya shiga bayi ya ɗauro alwala ya tafi masallaci, ita ma tashin ta yi ta har haɗa kayan abincin ta mayar kicin ta kimtsa wurin, sannan ta koma ɗakinta ta yi alwala ta yi sallar farilla. Tana addu'a ya shigo ya zauna gefenta. Lokacin da ta shafa addu'a ta miƙe domin yin nafila. Shi ma ya miƙe ya shiga gabanta yana faɗin, "Yau jam'i za mu yi ni da matata." Ba musu ta bi shi suka yi. Bayan sun kammala ya kuma umartar ta suka miƙe suka yi wasu guda biyun, inda suka ɗauki lokaci mai tsayi suna godewa Allah bisa barin su tare da yayi da kuma neman zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninsu. Daga nan Yarima ya fara jin ta a jiki. Da wayo ya kai ta bayi, da rigima da komai ya raba ta da kayan jikinta. Ya sake musu ruwa masu sanyi. Wanka na farko da ya taɓa yi tare da Fatima, sai ya ji kamar kar su fito, amma da ya tuna da muradin shi a yau sai kawai ya ɗauko ta cancas, bai rufe ta ko ina ba sai bisa gadon ta. A lokacin sanyi take ji sosai, sai ƙudundunewa take a jikin shi, shi kuwa dama haka ya fi so. Ya shiga sarrafa ta cikin salo da ƙwarewa tun suna gano kansu har suka yi nisa da wannan duniyar suka daina gane komai. Ganin hakan ya sa na haɗa 'yan papers ɗina na ce bari in ba wa Yarima guri domin cike burin rayuwar shi. A kunne na raɗa wa Fatima asuba ta gari.